Ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ta 17 ga watan azumi, shekara ta 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora karatun da muke gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Nurul Islam wadda take cikin angon 'yan tukwane cikin Kaduna State. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa mu abin da za mu faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da za mu yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Idan ba mance ba, a jiya mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. A yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qad nara taqalluba wajhika fis sama. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. A wata qira'a: wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kamar yadda al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala ya yi isharar haka: wa khataba amma ya'maluna kama shafa wala muwalliha alal fathi kummila. Allah yake cewa: qad nara taqalluba wajhika fis sama, haqiqa mun ga jujjuyawan fuskanka zuwa sama, wato daga fuskan da kake yi zuwa sama kana roƙo Allah subhanahu wata'ala wato ya karɓi addu'anka, ya juyar da ganinka ko fuskantanka zuwa ga Ka'aba, daga Baitul Maqdisi zuwa wato ɗakin Ka'aba, shine wajhika fis sama. Falan walliyannaka qiblatan tardaha. Qibla a nan nakira ce. Malamai ma'abuta ilimi suka ce Allah subhanahu wata'ala ya zo da ita nakira domin ya nuna girman wato alqibla. Falan walliyannaka qiblatan, da sannu za mu juyar da ganinka ko fuskantanka yayin da kake sallah zuwa ga alƙibla, wato Ka'aba kenan, tardaha, wadda kake so. A shine falan walliyannaka qiblatan tardaha, wadda kake so kake fata tun lokaci mai tsawo a ce an maidar da ganinka wato zuwa can. Kamar yadda muka yi bayani, hadisai waɗanda suka zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wato cikin sahihaini, tun daga shekaran jiya har jiya, a cewa ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya hijira daga Madinatul Munawwara zuwa Makkatul Mukarrama, a afwan, daga Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, ya kalli Baitul Maqdisi tsawon wata 16. A wata riwaya tsawon wata 17, wato yana kallon Baitul Maqdisi. Kuma ita Baitul Maqdis a Madina wato tana arewacin Madina ne, shi yasa a lokacin wato yana baiwa Ka'aba baya kenan, kamar yadda hadisi ya tabbata na Abdullahi ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wanda muka karanta shi jiya. Ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana biyan bukatansa, yana kallon wato Asham, ya baiwa Ka'aba baya. To shi yasa a lokacin da yake kallon Baitul Maqdis din tsawon shekara 1 da wata 4 ko kuma tsawon shekara 1 da wata 5, a lokacin Ka'aba ta kasance wato tana bayansa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana addu'a sosai dare da rana, saboda lokacin Yahudawa da suke gefen Madinatul Munawwara, su a Banu Nadir da su Banu Qainuqa da su Banu Quraiza, sun kasance suna yi masa buri, wato suna cewa wannan yana kallon wato Baitul Maqdis wadda take ita ce alƙiblar su. Shi kuma wato wasu malamai ma'abuta ilimi suka ce daga cikin hikiman da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kalli Baitul Maqdis farkon zuwan sa Madina, shine domin kila sanadiyar haka zai sa Yahudawa wato wannan ya sa zukatansu su yi taushi, ila ta sanadiyar haka su zo su karɓi addinin Musulunci. Wannan yana ɗaya daga cikin hikima kamar yadda wasu malamai suka yi ishara. Sai Allah yake cewa falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To wato bayan Allah ya karɓi addu'an Annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a nan sai ake ce ma Annabi, to ka kalli a yanzu, wato mun ga ɗaga hannunka da addu'o'in da kake, to mun yadda daga yanzu ka kalli wato Ka'aba, shine fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Sai ka kalli shatara a nan shine jiha, wato ɓangare, sai ka kalli ɓangaren wato masallaci na Ka'aba, wato kalli Ka'aba din kenan. A jiya mun yi bayani akan cewa wato a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya masa umarni ya kalli Ka'aba, wato ɓangaren Ka'aba, a lokacin ya kasance ya yi sallah da wasu daga cikin sahabbai, wanda hadithin da muka karanta wani ɓangaren ɗazun wanda ya zo cikin Sahihaini, Sahihul Bukhari da Muslim. To wasu daga cikin sahabbai bayan sun yi sallah da Annabi sai suka tafi, wato suna cikin tafiya sai suka samu wasu mutane suna sallar la'asar a lokacin. A wata riwaya ta Anas wadda ta zo cikin Sahihu Muslim, sai wannan mutumin ya samu waɗannan mutane suna sallan asubahi, sai ya ce masu yayye kuwa, ya ce wallahi ni na yi sallah da Annabi yanzu, Allah subhanahu wata'ala ya yi masa umarni ya kalli ina? Ka'aba. Su kuma a lokacin waɗannan mutanen labari bai zo musu ba. Ɗaya ya same su suna sallar la'asar, ɗaya kuma ya same su suna sallan wato asubahi, sallan alfijiri, alfajir. To a lokacin da ya faɗa masu haka, sai suka yi wato suka yi cycle, suka yi idara, sai fadaru famalu ilal Ka'aba a wannan lokacin, sai suka kalli wato ɗakin Ka'aba a wannan lokacin. Shine fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wannan a nan ne wato umarnin kallon Ka'aba ɗin ya tabbata a wannan ɓangare na wannan aya. To malamai sun tattauna mas'ala akan cewa shin Ka'aban ne yanzu idan mutum zai yi sallah dole sai ya ɗaga idonsa ya kalli Ka'aba, ko kau zai kalli mawdi'is sujud ne, wato fuskansa ko gangan jikinsa? Saboda a nan waje da ake nufi min babi itlaqil juz'i wa iradatu al-kulli, ka'idar ma'rufa inda ahli al-balagha. An yi itlaqin fuska amma ana nufin gangan jiki ga baki ɗaya. Ina fata wadih, shine itlaqul juz'i wa iradatul kulli, ka'ida wadda take sananniya wajen malaman balaga, cewa an ce ka kalli ganinka ko fuskanka ka kalli Ka'aba, ba wai fuskan ake nufi ba, ana nufi gangan jikin gabaki ɗaya. Tunda babu yanda za a yi mutum ya zo ya sallah ya ce ai shi fuskansa zai kalli Ka'aba amma kuma gangan jikinsa na kallon yamma ko arewa ko bayan Ka'aba. Kun ga wannan ba zai taɓa yiwa ba. Dole ne yayin da fuskansa zai kalli Ka'aba ɗin ya kasance sauran jikinsa shi ma yana kallon ina? Yana kallon Ka'aba. To saboda haka da Allah yake cewa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka kallar da ganinka ko fuskanka ka kalli ɗakin Ka'aba, to ana nufin gangan jiki ga baki ɗaya. Ina fata wadih. Tayyib, mas'alan da malamai suka tattauna a nan shine idan mutum zai yi sallah yanzu, idan ya kabbara takbiratul ihram, shin idanuwansa ɗin da fuskansa gabaki ɗaya straight forward za su kalli Ka'aba ne?
Ko a'a, gangan jikin ne zai kalli Ka'aba, shi kuma su kuma idanuwa su kalli mawdu'is sujud? To zance mafi inganci shine kamar yadda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka tabbata, idan mutum ya kabbara takbiratul ihram na yin sallah, ganinsa idanuwansa zai kalli wurin sujada ne. Ina fata ana tare da ni, in banda wurare guda uku na cikin sallar wanda za mu yi bayanin su nan gaba insha Allah ta'ala. Amma sauran gangan jikinsa gabaki ɗaya zai kalli ina? Zai kalli Ka'aba kenan, wato zai kalli Ka'aba. Idan muka ce Ka'aba kuma, mu a nan Najeriya Ka'aba tana ina? Tana gabas. Amma wasu daga cikin ƙasashe Ka'aba tana yamma ne, wasu kuma tana arewa, wasu tana kudanci, kamar Madinatul Munawwara. Kun ga Ka'aba ba wai tana gabas ba ne, tana kudu ne ko, idan ban mance ba. To kaga wanda zai yake Madina ba zai kalli gabas ba in zai yi sallah. Abin nuhi zai kalli Ka'aba din ne. Ina fata wadih. To tun da garuruwa sun sha bamban, yanzu mu a Najeriya kun ga ƙarfe 4 ne, amma yanzu wasu ƙasa su yanzu ma suka tashi sallah asubahi, wasu kuma yanzu ƙarfe 1 dare ne, wasu kuma yanzu tsakiyar dare ne. To saboda haka abin da ake nufi shine ba wai gabas ɗin ba, ɗakin Ka'aba ɗin. Sai Allah yake cewa to abin da ya tabbata yake rinjaye kenan, mutum in zai yi sallah, wato idanuwansa zai kasance yana kallon wato wurin a sujada nasa, gangan jiki kuma yana kallon ɗakin Ka'aba. Amma su wajen wasu daga cikin Malikiya shine idan mutum zai yi sallah, wato hatta idanuwansa, fuskarsa haka zai ƙura ido, wato wai shi yana hararo Ka'aba kenan, ba zai kalli wurin sujada ba. Ina fata da wannan a wajen Malikiya kenan. Amma jamhurin malamai tun daga Hanafiya da kuma wato Hanabila da su Shafi'iyya da jamhurin abin da malamai ma'abuta ilimi suka tafi shine idan ya kabbara kabbara zai yi sallah, idanuwansa za su kalli ƙasa ne, wato inda zai yi sujada. Amma gangan jikin shi ake nufi ya kalli ina? Wato ya kalli Ka'aba. Sai Allah yake cewa innal ladhina utul kitaba, lalle waɗanda aka baiwa littafi, la ya'lamuna, suna sanin, annahu alhaqqu min rabbihim, lalle shi daga ubangijinsu ne. To shi me ake nufi a nan? Ina da tambaya. Waɗanda aka baiwa littafi suna sanin shi wato daga ubangijinsu, ana nufin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma littafin wato saukakke ne daga ubangijinsu? Na Malam Fasih, ana nufin littafi ne ko kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? A littafi ko? Wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi, cewa littafi ake nufi. Wa innal ladina utul kitab, waɗanda aka baiwa littafi daga Yahudawa kenan da Kiristoci, annahu alhaqqu min rabbihim, suna sanin cewa shi littafin, tunda shine aqrabul madhkur ai, ko ba haka ba? Wanda mir yaudu ila aqrabil madhkur, kamar yadda jamhurin malaman lugha suke cewa, suna sanin cewa wannan littafin saukakke ne daga ubangijinsu. Amma wasu daga cikin wato malamai sun ce a wannan damiri yana koma ma manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa suna sanin cewa wannan annabin da suka yin imani da shi, wato shi Allah ne ya turo shi. Abinda wasu malamai suka ce kenan, annahu alhaqqu min rabbihim, wato manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wama Allahu bi ghafilin amma ya'maluna, kuma Allah wato bai kasance mai gafala ba akan abin da su suke aikatawa, wato su Ahlul kitabi din, tun daga Yahudawa da Kiristoci da kuma sauran kafirai waɗanda ba su imani ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ita ce qira'atul jamhur. Idan aka ɗau qira'a ta al-Imam Hamza az-Zayyat da kuma al-Imam al-Kisa'i, sannan da Ibn Amir ash-Shami, a su suna karantawa wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, a Ubangiji bai kasance mai gafala ba akan abin da ku kuke aikatawa. Sai wannan ya kasance wato khitab din ana wajahar da shi ne ga waɗanda suke rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma da Annabi da mutanensa, da kuma sauran kafirai waɗanda ba su imani da shi ba na lokacinsa. Shi yasa Imamu Shatibi ya ce wa khataba amma ya'maluna kama shafa Wala muwalliha alal fatihi kummila. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato ma'anonin wannan aya. Malamai ma'abuta ilimi sun fidda fa'idodi kaɗan daga ciki ƙarƙashin wannan aya. Wannan ayan tana nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala yana gani, tunda Allah ce qad nara, haƙiƙa muna gani, muna ganin mai taqalluba wajhika fis sama, jujjuyawan fuskanka ko ɗaga fuskanka da kake kana addu'a zuwa sama. Kun ga wannan yake nuna mana cewa lalle Allah subhanahu wataala yana gani. Shi yasa yake cewa wallahu basirun bima ta'malun, ayoyi da dama Allah mai gani ne akan wato abin da kuke aikatawa. Kun ga Allah subhanahu wataala wato yana gani. Kuma abin da ya tabbata a wajen malamai na aqida, dukkan sunaye da siffofi da suka tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma suka zo cikin Alqur'ani mai girma, za mu tabbatar da su kamar yadda Allah ya tabbatar da su a cikin littafin sa, haka kuma kamar yadda Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya tabbatar da su a hadisansa, amma ba tare da takyif ba, ba tare da kwatantawa ba. Mu ce wannan sunan ko ganin da yake irin ganinmu ne, ko kuma yana da idanuwa irin idanuwa mu, wannan shine abin da ba a so. Allah ya ce yana gani, mu ce tabbas yana gani, amma ba tare da mun yi me ba, wato a mun kayyafa. Kamar yadda ya tabbata lokacin da wani ya zo, kamar yadda Sufyanu Sauri ko Ibn Uyayna ya hikayanto mana lokacin da wani ya zo ya tambayi Rabi'a ibnu Abi Abdurrahman, malamin al-Imam Malik bin Anas, imamu daril hijra, ya zo ya tambaye shi yake cewa wai a Allah subhanahu wata'ala ya daidaita akan sama, amma ya yanayin daidaitan yake? Wannan asalin tambayan an yi ma malamin Imamu Malik ne, kuma sai aka maimaita ta ga al-Imamu Malik din, kamar yadda ya tabbata a cikin al-Sunna na al-Imamu al-Khallal da kuma Sharh Itiqad ahli Usul ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imamu Lalaka'i. Sai Rabi'a kuma da Imamu Malik sai suka ce al-istiwa ma'lumun wal kaifa wato majhulun والسؤال عنه بدعة أخرجوه من هذا المجلس ولا أراه إلا مبتدئ. Wato shi daidaituwa ma'lum, sananne ne, alma wal kaifa majhulun, mu ba mu san ya Allah ya daidaita ba akan al'arshi din. Sannan tambaya haka din ma bid'a ne, ku fidda wannan mai tambayan daga wannan majalisi, lalle dan bid'a ne, irin masu mummunar aqida ne, wato mu'tazilawa da su jahamiyya da sauransu. Saboda aqidan cewa Allah yana ko ina, wannan aqida ce ta bata, ta kafirci, wanda wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suna da wannan tafarkin, suna da wannan aqida. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alai a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa ya kassama, wato ya karkasa 'yan ɗariƙa, su ne sufiya kenan, zuwa gida uku. Ɗaya daga cikinsu wato kafirai ne, su ne masu aqidan wahidatu wato alhulul, wato Allah subhanahu wata'ala yana sauka ta ko'ina, wato ko'ina yana sauka wato da zatinsa. Ina fata ana tare da to wannan qat'an malamai sun yi ittifaqi akan kafircinsu, kamar yadda Sheikhul Islam ya tabbatar da wannan a Majmu'ul Fatawa. Ina fata ana tare da ni. Akwai kuma waɗanda daga cikin 'yan ɗariƙa sufiya, kai ba za ka iya ce masu kafirai ba ne, su ne jahilan cikinsu. Shehunansu sun zo sun ce su aikata abu kaza, suna aikatawa. Ga wurdi kullum ku dinga nafila raka'a 100 a dare, ka dinga yin wannan addu'a so miliyan 1, kamar Ya Latif da suke cewa in kana so talauci ya dame ka, suka ce to ga addu'a da za ka yi, idan ka yi to insha Allah ta'ala za ka zama babban mai kuɗi. ‘Yan ɗariƙa suna da wannan laƙabin, wato laƙanin wannan addu'a. Sai suke cewa ka dinga karanta Ya Latifu so miliyan nawa, miliyan 10 ne ko suke cewa a yini, a cikin kwana 10. Kuma idan za ka yi haka, to idan ka karanta Ya Latifin nan so miliyan 10 a cikin kwana 10, insha Allah ta'ala kana gamawa za ka zama babban mai kuɗi. To kaga wannan bata ne.
Saboda ni ba zan ɓoye muku ba, shekara 16 zuwa 17 da suka wuce, akwai wani da na haɗu da shi, sai na gan shi da tasbaha doguwa, irin tasbaha mai dubu ɗin nan. Sai na ce masa, "Me kake yi da wannan tasbaha?" Sai ce ai malaminsa ne ya ba shi wannan lakanin, cewa saboda talauci da ya zame shi ya dinga karanta Ya Latifu ɗin nan so miliyan 10. Ya ce yana gama sallah asubahi yake farawa, zuwa azahar ya yi rabi, sai ya bacci ya huta, bayan sallar la'asar sai ya ɗora zuwa 10n dare ya gama. To saboda haka in dai ya yi haka, to lallai zai zama babban mai kuɗi. To amma ni dai har a yau ina ganin shi yana nan yanda na san shi. Ina fatawa da to saboda haka shi inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, wato shi Allah arziki na Allah ne, kuma yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yana azurta wanda ya so wato ba tare da hisabi ba. To saboda haka a shi yasa wannan tawaga na 'yan ɗariƙa, wato a waɗanda suke su ba su sani ba, suna zuwa wajen shehunnai ne, sai suna ba su abubuwa na surkulle da sauransu suna aikatawa. To irin waɗannan wanda inda an masu bayani na aƙidan nan, to za su bar wannan aƙidan. Kamar yadda wani ba Allah ke ba da labari, yana karatu a Misra, sai ya wani ya zo cikin 'yan ɗariƙa wajensa, suna tattaunawa, sai ke ce masa ai shi a cikin minti 1 zai iya karan sauƙi Alƙur'ani sau 6,000. Sai wannan ɗan ɗariƙa ya ce, "Kai malam, ƙarya kake, ta ya za a yi ka iya haka?" Sai ya ce, "To zan iya karanta Salatul Fati a minti 1, ku kuma kuna cewa idan mutum ya karanta Salatul Fati so ɗaya kamar ya sauke Alƙur'ani sau 6,000 ne. To kaga idan na karanta Salatul Fati so ɗaya kamar na sauke Alƙur'ani so nawa ne? So 6,000." To wannan ya zama na sanadiyan shiriyan wannan ɗan ɗariƙa. Ya ce ai shi a gaskiya bai san da wannan ba. Malamin da yake cewa haka ne, sai ya ɗauko mashi littafin su jawahir, a Jawahirul Ma'ani, alaj ƙwarai ka ya ɗauko masa littafin sa Jawahirul Ma'ani ya buɗe masa. Yana buɗe masa sai ga inda aka rubuta haka a cikin littafin Aljawahirul Ma'ani. To sanadiyan wannan ɗan ɗariƙan sai ya bar aƙidan ɗariƙa ya koma ta Ahlus Sunna. To kaga irin waɗannan su ne Shekul Islam Ibn Taimiyya a Majmu'ul Fatawa yake cewa kashin wannan da 'yan ɗariƙa bai gamata a kafirta su ba, saboda su ba su sani ba, kawai bi suke. Wanda inda za a zo a musu kyakkyawan bayanin aƙida ta ɗariƙa, to lalle da dama daga cikinsu za su barranta su bar wannan wato aƙida ta ɗariƙancin. To saboda haka wannan ayan tana tabbatar mana da cewa Allah Subhanahu wataala yana gani. Abu na gaba shine kuma wato ɗaga kai zuwa sama yayin da mutum zai addu'a, wannan baya cikin muna na ɗabi'a ko ladabi ga Allah Subhanahu wata'ala. Sai dai abin da ake so hannu ne ake so a ɗaga, sai mutum wato ya kalli hannunsa ko ya kalli gabansa, abin da ake so kenan, amma kada ya ɗaga kansa sama yayin da zai yi addu'a. Sai fa'ida na uku shine wannan ayan tana nuna mana wato daidaituwa Allah Subhanahu wata'ala a sama, kuma da girmamansa wato a sama, kamar yadda ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Kun ga wannan yake nuna Allah yana sama kenan, ba wai yana ko ina ba, akan su wato sabanin yanda su waɗannan 'yan ɗariƙar suke faɗa, wal iyadu billah. Wannan nakasa ne ga Allah Subhanahu wata'ala a faɗi haka. Sannan fa'ida na huɗu, wannan ayan tana nuna mana wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mutum ne mai bautawa Allah Subhanahu wata'ala, kamalul ubudiyya, kuma wato ya kasance mutum ne mai bauta sosai ga Allah Subhanahu wata'ala. Tunda kun ga lokacin da yake kallon Baitul Maqdis abin ya dame shi, da ya dame shi ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wataala, yana addu'a, yana ibada, yana ibada dare da rana, wato addu'a ya kama, yana bauta masa, yana ta roƙonsa. Kun ga da wannan ne idan mutum wato ya shiga cikin wani hali na rayuwa, abin da ake so shine ya koma ma Allah Subhanahu wataala, ya yawaita ibada, yana roƙonsa dare da rana. Insha Allah ta'ala yau da gobe Allah zai kawo masa wato mafita a rayuwansa, inda ya riƙe Allah Subhanahu wataala sosai yana bauta masa.
Kamar yadda wannan shine sifa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya yi riko da asbab, ba zai zauna ba haka ya ce ba zai yi riko da asbab ba. Ai dole sai ya yi riko da asbab. Misali, ba zai zauna ya kwanta kan gado ya ce to ai a addu'o'in da yake sun wadatar da shi, ba zai fita kasuwa ko ya je ya nema ba. To kun ga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina fatawa ne, saboda wasu suna munanta wato fahimta aqida ta tauhidi. Tabbas zaka koma ma Allah subhanahu wataala da addu'a da tawakkali, amma kai ma sai ka tashi. Tunda Hausawa suke cewa tashi me a wai Allah yana cewa tashi in taimake ka, ko abin da suke nufi ke shine riko da asbab, wato sababi. An gane ko? Kamar yadda an san cewa mutum ba zai mutu ba sai lokacin sa yayi, amma ba za ka je kan titi mutum ya kwanta ya ce ai ko da ya kwanta idan mota ta zo ba za ta iya. Kamar yadda na taɓa ganin wani muna tare da shi, kawai ya ce ai shi in dai ba lokacin mutuwarsa ta yi ba to ba zai mutu ba. Kawai sai ya je kan titi ya kwanta, ya ce ai ko mota ta zo ba za ta iya take shi ba in dai ba wai lokacin mutuwarsa ta yi ba, za ta iya kaucewa. To kun ga wannan ai hauka ne, ko ba haka ba? Ta yaya za a yi mutum saboda an ce in lokacin mutuwar mutum bai yi ba ba zai mutu ba, kawai mutum ya je kan titi wato ya kwanci abinsa ya ce ai ko da mota ta zo za ta kauce, ba za ta take shi ba? Kaga wannan ai ba tauhidi ba ne, wannan shirme ne. To saboda haka maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mutum ne mai riko da Allah subhanahu wa ta'ala sosai a rayuwarsa gabaki ɗaya har ya koma zuwa gare shi, kuma haka ya gamata kowane mutum wato ya dinga yi. A fa'ida na gaba shine da malamai suka fidda, wannan ayan tana nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa. A kamar yadda ya bayani, qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. Lalle tabbas ga taukidat suka zo a wannan gaba na wannan ayan, ga lamun ta zo, ga nunun ta taukid, wato lalle za mu juyar da ke zuwa ga ɗakin Ka'aba da kake so ka dinga kallo yayin da kake wato yin ibada. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine idan mutum zai yi sallah, abin da ake so shi dai gangan jikinsa ya kasance yana kallon Ka'aba ɗin, amma idanuwarsa suna kallon inda zai yi sujada. Wannan shine abin da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi da al-Imam Shafi da Abu Hanifa, kuma a dalilai sun zo da dama, hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da athar waɗanda suke nuna haka. Daga cikin abin da an ruwaito, wannan mursal ne daga Muhammad bin Sirin, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ya kabbara sallah baya kallon ko ina face inda yake sujada, amma gangan jikin yana wato kallon wato Ka'aba. Amma idan mutum to yana cikin harami fa, to idan yana cikin harami, wasu malamai suka ce idan yana iya kallo Ka'aba to abin da ya fi dacewa ya kalli Ka'aba ɗin. Zance na biyu na malamai suka ce a'a, idan ana ɗawafi wannan zai iya wahalar da kanshi, ko da cikin harami ne zai iya kallon inda yake sujada. An gane, ba dole sai ya kalli Ka'aba ko da yana ganin ta wato ido da ido. Wasu suka ce amma idan yana ganin ta ido da ido to abin da ya fi dacewa ya kalli Ka'aba ɗin. To idan kuma yana cikin ɗakin Ka'aba ɗin fa, tunda ai kun san a Ka'aba four kwana ne ko gare ta, wato idan ana shiga cikinta kuma kusan duk shekara manyan Saudiya idan aka zo za a canza mata wannan rigan kiswa ɗinta ƙwarai ka, to suna shiga ciki, wanda ina ga har wasu daga cikin manyan ƙasashe wata sa'a in sun kai ziyara ana shiga da su, ko su ma a shiga a yi sallah da su. To idan mutum yana cikin Ka'aba ta ina zai kalla kenan, tunda yanzu yana cikinta? Sai malamai suka ce to duk inda ya kalla ya yi daidai, tunda kusuroyin nan guda huɗu duk inda ya kalla inda yana cikinta babu laifi. Sai wasu suka ce kofanta ne kawai ba a so ya kalla, amma dukkan inda ya kalla wato babu laifi, zai iya kallo kuma wato mutum ya yi sallah babu laifi akan haka. Wannan shine abin da malamai ma'abota ilimi suka rinjayar. Na karanta. Afwan, kafin mu je aya ta gaba, akwai fa'ida ta gaba mai muhimmanci wanda malamai suka fidda akan cewa mun ce idan mutum zai yi sallah zai kalli ina, zai kalli inda wato zai yi sujada ko? Sai malamai suka ce amma banda wurare guda uku.
Wuri na farko shine idan mutum yana tahiyya, wato tahiyyan farko da ta biyu. Ai kun ga haka ake miƙe yatsa ko straight, ko kuma a dinga rawa da ita, amma dai miƙe ta straight ɗin shi ya fi ƙarfi. Hadithin nan shi ya fi ƙarfi, shi ya fi wato dacewa. To a wannan hali ana so mutum idanuwansa ya kalli yatsa a wannan hali, ba wurin sujada ba. Idan yana tahiyya ta farko da ta biyu, ya miƙe yatsansa straight, ana sa idanuwansa su kalli a wannan yatsa ɗin. Shi yasa ya tabbata an ruwaito wato dalili haka daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu, akan cewa idan mutum zai yi wato ya zo yin tahiyya, ana so ganinsa ya kalli me wato inda yatsansa, wato wanda yake nuni da ita yayin da yake karanta tahiyya din. A wannan wuri na farko kenan. Sai a wuri na biyu shine wanda idan mutum yana sallah, wato ba dole sai ya kalli me ba, sai ya kalli wato idansa ya kalli wato inda yake sujada ba. Shine idan ya kasance yayin da mutum yake sallah, idan ana fage na yaƙi ne, idan ana fage na yaƙi wato da abokanan adawa, a nan dole ba sai ya kalli me ba, ya kalli wajen su, sabida me? Yana sallah ne amma yana wato tawajjuhin kallon waɗannan su abokanan adawa, saboda idan sun shigo ta nan wanda zai iya wato zai iya kaucewa ko makamancin haka. Sai wuri na uku shine wannan muka yi magana, shine idan yana cikin harami, wato wajen Ka'aba din. Shine wasu malami suke cewa wato ba dole sai ya kalli wurin sujada ba, zai iya kallon ita Ka'aba din straight din, wato zai iya kallon ta da direct, ba dole sai ya kalli wurin wato sujada ba. Waɗannan su ne wurare guda uku wanda mutum ba dole sai ya kalli wato wurin sujada ba. Amma idan aka cire waɗannan wurare guda uku ɗin, abinda zai fi dacewa mutum idan yana sallah shine ya dinga kallon inda yake sujada. Wannan kallon ɗakin Ka'aba ko fuskantanta yayin da mutum zai yi sallah wato farilla ne, wajibi ne, dole ne mutum zai kalli Ka'aba kamar yadda muka yi bayani. Gangan jikinsa zai kalli Ka'aba, sai ganinsa yana kallon me wato wuri na sujada idan aka cire wurare guda uku ɗin nan. Amma akwai wasu wurare wanda ba dole ba ne sai mutum ya yi me, ya fuskanci me Ka'aba ɗin. A wurin farko shine idan yana sallar nafila. Idan mutum yana sallar nafila a hali na tafiya, wato duk inda dabbansa ko motarsa ko jirgi ya kalla, zai iya kabbara sallah, wato ya yi mai ya sallar nafila. Tawajjuhi zuwa ga Ka'aba ba dole ba ne, ina fata wadi, a hali na sallan nafila. Sai a hali na biyu shine idan mutum bai da lafiya, ba zai iya fuskantar Ka'aba ɗin ba, to shi ma a wannan hali wato ba dole ba ne ya fuskanci ina, ya fuskanci Ka'aba ɗin. Hali na uku shine hali na tsoro, wato kamar idan ana yaƙi kenan, shi ma a wannan hali wato ba dole ba ne sai mutum ya kalli Ka'aba ɗin. To waɗannan wurare guda uku mutum idan zai yi sallah wato na nafila a hali na tafiya ko ana yaƙi ko bai da lafiya, ba zai iya kallon Ka'aba ba, to duk inda ganinsa yake zai iya yi. Amma sallan farilla, abinda jamhurin malamai suka ce shine gaskiya sai mutum ya kalli ina, ya kalli Ka'aba, ya kalli Ka'aba, wato gangan jikinsa dole sai ya kalli Ka'aba, tunda Allah ya ce fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram, da dalilin wannan aya da muka karanta a yau. To saboda haka da wannan ne malamai suke cewa wannan ayan take nuna mana cewa dukkan musulmai na duniya gabaki ɗayansu in za su yi ibada ina suke kallo? Wato suna kallon ɗakin Ka'aba ne. Dukkan musulmai in za su yi sujada suna kallon me? Wato ɗakin Ka'aba. Wannan shine abin da wato ya inganta. Na karanta.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala in atita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Lamun a nan wato lamun ce ta rantsuwa wanda ake kaddara rantsuwa wato a wurinta. Asalin zancen wallahi la in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Sai muka samu lamul qasam ta zo, sannan da in ash-shartiyya ta zo. Wallahi inda a ce zaka zo ma waɗanda aka baiwa littafi, Yahudawa da Kiristoci, da dukkan ayoyi na mu'ujizozi waɗanda suke nuna cewa kai annabi ne daga Allah subhanahu wataala, kai manzo ne jakadin Allah, kuma wannan ba wai umarni ba ne daga gare ka, daga Allah subhanahu wataala ne. Duk yanda za a yi, duk ayoyin da za ka zo da su da mu'ujizozi, inda za ka zo ma Yahudawa waɗanda aka bai wa littafi wato da Nasara, ma tabi'u qiblataka, wato da ba su bi alqiblanka ba, saboda kangarewa da girman kai da jijji da kai. Su dai wato suna nan akan addinin su, tafarkin su, ba za su zo su shiga addinin Musulunci ba, wato kuma su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa shi manzo ne, ba za su taɓa yin haka ba. Shine ma tabi'u qiblatak. Ma tabi'u qiblataka shine jawabul qasam a nan. A ka'ida na Larabci, idan aka samu alqasam ya zo, aka samu shartiyya ta zo, wato shart ya zo, to abin da ya zo a ƙarshe shi ake shafe jawabul qasam nasa, kamar yadda wato Ibn Malik ya yi ishara haka a cikin alfiyarsa: wahdif lada ijtima'i shartin wa qasamin jawabul qasam, jawabul qasam jawabu ma akhadta fa huwa multazim. Ko kamar yadda Ibn Malik ya faɗa a cikin alfiyarsa, yake cewa wahdhaf lada ijtima'i shartin wa qasam, wato idan ya kasance sun zo wuri ɗaya, kamar ana mun samu qasam, sannan mun samu wato in ash-shartiyya, sai yake cewa ka share jawabul qasam, jawabu ma akhart aw ma ukhirat, sai abin da ya zo a ƙarshe wato shi za a shafi jawab nasa. To kun ga a nan mun samu qasam ta zo, sai bayan ta abin da ya zo baya a ƙarshe shine in ash-shartiyya, to sai mu shafe jawabul qasam na abin da ya zo a ƙarshe din, shine in ash-shartiyya din. Ina fata wadi. Saboda haka ma tabi'u qiblataka, ba za su taɓa bin alqiblan ka ba. Wannan jawabul qasam ne, ba jawab na me ba, na ash-shartiyya, bisa wannan ka'ida wanda Ibn Malik rahmatullahi ta'ala alai ya yi mana bayanin ta a cikin alfiyarsa. Wa ma anta bitabi'an qiblata, sannan kai kuma ba za ka taɓa bin wato alqiblar su ba, shine wa ma anta bitabi'in qiblatahum, har abadan. Wannan abu ne wanda wato ana korewa Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa shi wato ba zai taɓa yin haka ba. Ina fata an gane. Wato an yi kayan toni domin a nuna cewa Annabi ya barranta wato daga kokwantan ma wani sun ya kokwanto wato ko zai koma addinin Yahudawa ko Kiristanci. Annabi ina ba zai taɓa aikata haka ba. Shine wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma sashin su ma abun ban mamaki baya bin sashin alqiblan sashi. Yahudawa ba sa bin alqiblan Kiristoci, Kiristoci ba sa bin alqibla wato na Yahudawa, saboda kowane daga cikinsu yana ganin yana akan ɓata ne. Kamar ayoyin da muka karanta, wa in tawallau fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. In suka juya baya suka ce ba za su bi addinin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su je din su yi addinin su, amma abin ban mamaki yasu yasu ba za su taɓa me ba haɗuwa su zo so junansu su bi junansu ba.
Shine tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Yahudawa suna ganin Kiristoci kafirai ne, suna ganin su akan bata. Su ma Kiristoci suna ganin Yahudawa su suke akan bata, suna ganin su kafirai ne. Kun ji yanda al'amarin yake. Amma idan za su yaƙe musulmai, to a nan daɗa haɗewa suke. In za su me? In za su yaƙi musulmai. Amma ya su ya su suna yaƙan junansu ne, suna adawa da junansu. Shine wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, sashin su baya bin alqiblan sashi. Kuma ya tabbata wato a tarihi da dalilai, su Yahudawa alƙiblansu falallan dutsen da yake a Baitul Maqdis, wato Masjid al-Aqsa, shine alƙiblan Yahudawa. Su ma Kiristoci da wannan shine alƙiblansu lokacin da a wato Nasara kenan. Idan muka ce Nasara, waɗanda suke bin Annabi Isa alaihi salam sau da kafa, ba su canza littafi ba. Lokacin da yake raye, inda suke kallo nan wato Baitul Maqdis, wannan falallin, ina fata wadi. Amma bayan ya bar duniya ya mutu, shi Annabi Isa ɗin alaihi salam, sai wai a Bulus wai ya yi mafalki, wai ya ga Annabi Isa alaihi salam. A cikin mafalkin nan sai ya ce masa wai wannan rana masoyiyarsa ne, yana son rana sosai da sosai. Saboda haka sai yake ce ma Bulus ya je ya faɗa ma mutanensa, mabiyarsa, cewa wannan ranar da yake son ta, duk lokacin da za su yi bauta, za su yi ibada, su dinga kallon mafitan wannan ranar. Kun ji yadda al'amarin yake. To shi yasa yanzu Kiristoci in za su yi ibada, ina suke kallo? Suna kallon inda rana take fitowa tun daga wannan lokacin. To kun ga wannan abin ban mamaki ne. Shi yasa man yudlillahu fala hadiya la, wanda Allah ya batar bawa mai iya me, wato bawa mai iya shiryar da shi. Abin ban mamaki, wani mutum kawai zai zo ya kawo musu labari, su ɗau maganan shi, shikenan su juya alƙibla zuwa ga ina? Mafitar rana. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd. Kun ga yanzu su Kiristoci in za su yi bauta suna kallon ina? Inda rana take fitowa. Su kuma Yahudawa suna kallon dutsen nan wanda yake falallan dutse wanda yake a Baitul Maqdisi, wato a masjidil can wajen Masjidil Aqsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen zukatarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Ko ga wannan kun ga shartiya ne a nan, in a nan jawabul ash-shart a nan shine innaka idhan lamina adh-dhalimin, lalle zaka kasance cikin me? Azzalumai, wato mai zalunta kansa inda ka aikata haka. Allah subhanahu wataala ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba zai taba aikata haka ba, amma dai kawai ya ba da labari ne domin ya tabbatar da aqidan Annabi cewa shi ba mai aikata haka din ba ne. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya yi wannan bayanin haka, kuma ya zo da taukidi, in kai haka din, innaka, ga nuna taukid, ga na biyu, lamina zalimin, zaka kasance cikin azzalumai. To a nan wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen zukatarsu. Anan idan muka lura za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo wato in ash-shartiyya a nan. To makarancin Alqur'ani, mai karatun Alqur'ani, idan ya zo ire-iren waɗannan wurare, ba a so ya tsaya ko ina sai ƙarshen aya. Wato idan ka rero karatu ka ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, ba za ka tsaya nan ba. Idan ka tsaya na ka ce min al-ilmi, sai ka tashi ka ce innaka idhan lamina adh-dhalimin. Subhanallah, wai ka ce Annabi yana cikin azzalumai kenan, wal iyad billah. Kuma wannan kuskure ne mai girma. Kamar ayoyin da suka gabata wanda muka karanta, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Kafin wannan aya, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, qul inna huda Allah huwa alhuda wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Wannan wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, har zuwa ƙarshe ake so mutum ya tsaya. Mutum ba zai ce Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ya tsaya nan ba, sai ka tashi malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Wannan kuskure ne, ka kore wa annabi wato samun majibincin lamarin sa ranar tashin alkiyama. Da kwatankwacin wannan inda ya zo farko farkon suratul baqara da Allah yake cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Anan idan ka tashi cewa qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, daga qalu zaka tashi har zuwa ƙarshen aya. Idan ka tsaya ka ce qalu inna ma'akum, sai ka tsaya nan, sai ka ce innama nahnu mustahzi'un. Subhanallah, yanzu ka sanya kanka cikin, wato mutum ya sanya kansa cikin munafukai, tunda ya ce inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, lalle mu muna tare da ku kuma muna cikin masu yi wa annabi izgilanci da addinin musulunci. Kun ga munafukai kenan. To saboda haka waɗannan suna da muhimmanci sosai, alwaqf wal ibtida, mutum ya san ina zai tsaya yayin da yake karatun alqur'ani kuma ina zai tashi. Shi yasa a abin da ake rawaitowa a ta'arifin tajwidi na karatu alqur'ani shine ma'a wato ikhraju kulli harfin min makhrajihi wa ma'rifatu alwaqf wal ibtida, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya karanta, huwa tartilu alquran alkarim wa ma'rifatu alwaqf wal ibtida. Sai Ali ibn Abi Talib lokacin da zai definition ko ta'arifin tajwidi, bayan yayi ta'arifin tajwidin sai kuma ya ambaci ma'rifatul waqf wal ibtida, wato shine ma'anan tajwidi, ka san ina zaka tsaya a karatu kuma ina zaka tashi. Saboda wasu auqaf din wajen wasu tsayawan da tashi, idan mutum yayi da gangan zai iya sa ya fita daga addinin musulunci, abu ne mai hatsari sosai. Ina fata wadih. To saboda haka wannan yana da matukan muhimmanci sosai a mutum ya san ina zai tsaya yayin da yake karatu alqur'ani kuma ina zai tashi. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi na alqur'ani mai girma, ulumul qur'an, suke rubuce-rubuce a wannan ɓangaren kan kawai mas'ala ɗaya, alwaqf wal ibtida. Kamar al-imam al-ashmuni yana da babban littafi wanda ya kwarara shafi 500 wanda ya rubuta shi kawai akan mas'ala guda ɗaya, alwaqf wal ibtida. Alwaqf wal ibtida, manarul huda fi ma'rifati alwaqf wal ibtida na babban malami al-imamu al-ashmuni, wajen shafi 500 babu kaɗan, 400 da wani abu zuwa 500 akan wannan maudu'i ɗaya. Haka malami mu'asiri wanda bai daɗe da rasuwa ba, al-imam al-Husari rahmatullahi ta'ala alai, wanda abin nan karatunsa ya watsa ta ko'ina a doron duniya, yana da littafi shi ma wanda ya rubuta akan al-waqf wal ibtida, wannan mas'ala. To saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa yayin da mutum ya zo karanta wannan ayan, wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin, ba zai tsaya ba, zai wuce ne. Min ba'di ma ja'aka min har zuwa ƙarshe zai tsaya. Kada ya tsaya min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, ya tsaya nan ya numfashi sai ce innaka idhan lamina dha, wannan kuskure ne. Ina fata ana tare da ni, wadih. Na malam. Aiwa, wannan yana da jazakallahu khaira. A Qur'anin ma za a ga ma suna sanya la, wannan la da kowa zai gani a nan, wato idan kowa ya lura zai ga an sa la a nan. To shi yasa waɗannan alamomi, duk da ba wai wasu malamai sun ce ba daga annabi ba ne, wanda suka zo baya annabi ne suka yi ƙoƙari suka yi, amma suna da muhimmanci. To kun ga wannan la a nan, shi yasa gashi ma sun sa la, cewa la kada ka tsaya a nan. Ina fata wadih ko? To bayanin nan da muka ɗan yi mai tsawo shine akan wannan. Idan ka tsaya a nan ka tashi ka ce innaka idan lamina dhali, ka ce wai annabi yana cikin azzalumai, wal iyadu billah. Kaga wannan, subhanallah, wannan baya dacewa mutum ya ce annabi wai yana cikin me, yana cikin azzalumai. To shi yasa suka rubuta la, kada mutum ya tsaya a nan. To saboda haka bibiyan waɗannan alamomi lalle suna da wato matukan muhimmanci sosai. To waɗannan soye-soyen zuciya da aka ce in annabi ya bi, ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Lalle ɗaya daga cikin ku a imaninsa ba zai taɓa cika ba har sai ya kasance soye-soyen zuciyarsa yana muwafaka da abin da na zo da shi, wato yana bin abin da na zo da shi. Saboda haka abin da ake so shine Mutum kowane lokaci soye-soyen zuciyarsa ko abin da ke zuciyarsa ya kasance yana daura ko yana bin wato koyarwa na Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Malamai ma'abuta ilimi sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. Kaɗan daga ciki shine cewa lalle Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi ya kasance mutum ne mai matukan kwaɗayin ganin cewa al'ummansa gabaki ɗaya sun shiryu, wato sun mutu akan addinin Musulunci, akan aƙida mai kyau, akan koyarwa tsarin da ya ɗora su a kai. Shi yasa saboda damuwa ma da Annabi yake so ya ga dukkan al'ummansa, ina ma dai a ce sun bi tafarki na Alkur'ani da sunna, kuma dukkansu sun shiga aljanna. Abin ya dame shi sosai, kullum fatansa kenan. Har Allah ya saukar da aya yake cewa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, wato kamar dai kai zaka a hallakar da kanka ko zaka sanya kanka cikin damuwa da wani hali, cewa wai kai fatanka dole sai dukkansu sun zama mai sun zama wato mu'minai musulmai gabaki ɗaya. Haka Allah ya nanata kwacin haka a farkon cikin suratu wato Alkafi. To saboda haka Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya kasance mutum ne mai kwaɗayin ganin cewa al'ummarsa gabaki ɗaya sun miƙu, wato sun ginu akan tafarki mai kyau. Shi yasa Allah ya ɗan ishara haka a nan, Allah ya ishara haka inda yake cewa wala in ataita alladhina, saboda ya ga yanda Annabi yake damuwa sosai. Allah yake cewa ka sani fa, inda zaka zo ma waɗanda aka baiwa littafi da dukkan wasu mu'jizozi da ayoyi da aka baka, to ba za su taɓa dukkan su a ce sun karɓi addinin ka ba, sun zo sun bi alƙiblan ka ba. Shine wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Fa'ida na biyu da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine tana nuna mana kangarewa wato na Yahudawa da Kiristoci da girman kansu da kuma jahud nasu, wato jayayya nasu, a shadidu inari haula. Tunda Allah ya ce diyan da zaka buga waɗannan Yahudawan da Kiristoci, wato ba za su taɓa barin wato aƙidarsu ba su dawo me aƙidarka. Kun ga wannan yana nuna mana wato kangarewan Yahudawa da Kiristoci. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine waɗanda aka baiwa littafin ba za su taɓa bin wato aƙida na me ba, na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya so sa da me, wato da rahma da kuma shiryuwa. To shine zaka ga ya zo ya bi wato tafarki na Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan cewa Ka'aba, lalle Ka'aba ita ce mafuskan wato musulmai gabaki ɗaya. Yayin da za su yi ibada, za a yi sallah ta farilla, inda yake wajaba a kalla shine wato Ka'aba, kamar yadda muka karanta ayan da ta shuɗe, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Sabanin nafila, yana halasta mutum ya kalli wani wuri, babu laifi in zai yi nafila yana akan taguwar safa. Amma ba idan ba akan taguwa ba ne, mutum ba zai zo a yana cikin masallaci ya zo ya kalli nan ba yamma ya ce zai yi nafila. Ai ni na ce in nafila ne babu laifi, mutum zai iya kallon wato ko ina. Idan akan abun hawa ne, wannan akan doki kake, akan jaki ne, akan raƙumi ne, akan a sanuwa ne, akan mota ne, akan mashin ne, akan jirgi ne, shine wanda duk inda wannan jirgin ya juya zaka iya kallon jihar kuma ka yi nafila. Amma a cikin masallaci mutum ba zai zo ya kabbara ya ba alƙibla baya ba ko kadan. Ina fata wadih. To saboda haka a wannan ayin tana nuna mana idan sallah na farilla ne, dukkan musulmai dole mutum ya kalli ina? Ya kalli Ka'aba. Wato Ka'aba ita ce wato makalla na musulmai gabaki ɗaya. Wasu malamai suka ce har annabawan da suka gabata dukkan su sun kasance idan za su yi sallah suna kallon ina ne? Da su da mutanensu, wato suna kallon Ka'aba ne. Dalilin malamai wanda suka rinjayar da wannan ra'ayin shine faɗin Allah subhanahu wataala: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kaga Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, mutane gabaki ɗaya, inda aka fara sanya musu ya kasance makalla in za su yi ibada shine lilladhi bi Bakkata mubaraka, Ka'aba wadda take wuri mai albarka, lilladhi Bakkata mubarakan hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutane gabaki ɗaya.
Wannan shine abin da wasu malamai suka rinjaya. Saboda haka labarin da muka ba da na Yahuda ga inda za su ke kallo da Kirista da Nasara, sai wasu malamai suka ɗau wannan cewa wato su Yahudawa kenan, ba wai su lokacin Annabi Musa ba da mutanensa, haka ba wai Annabi Isan ba da mutanensa. Ina fata an gane. Wanda suka zo bayan su suka ce su suna bin wato addinin a Yahudawa, kun ga sun ce ai suna bin Annabi Musa ne ko? Kiristoci su ma sun ce suna bin ai Annabi Isa, amma sun ci canza littattafansu. To su waɗannan wanda suka canza littattafan nasu su ne wanda suke kallon wannan wuri da muka yi bayani. Wasu malamai suka ce a'a, Ka'aba ita ce alƙiblan musulmai, amma kaman Annabi Musa alaihi salam da shi da mutanensa lokacin inda suke kallo shine wannan falallan dutsen wanda yake wato Baitul Maqdisi, da shi da Annabi Isa alaihi salam. Kafin bayan mutuwa Annabi Isa sai mutanen suka canza me, wato suka canza, wato suka zo suna kallon a mafitar rana. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi a kai. Fa'ida na gaba shine wannan ayan tana nuna mana cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lalle ko kaɗan ba zai taɓa bin alƙibla ɗinsu ba ɗin, tunda Allah ya kora haka ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala ko ƙarƙashin wannan ayan shine lalle Yahudawa da Kiristoci sun kasance su ma sashin su wato ba sa kallon alƙiblan sashi, kamar yadda muka ɗan yi dogon bayani. Saboda Yahudawa suna cewa Kiristoci suna akan me bata, haka su ma Kiristoci suna cewa Yahudawa suna akan me akan bata. Shine wa qalatil yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in. Kuma Allah yake cewa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine ba za a kama mutum da laifi ba akan abin da ya aikata ba tare da ya sani ba, idan bai san hukuncinsa ba. Sai dai abin da malamai suke cewa bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to yanzu mutum a lalle dalili ya yanke masa. Duk abin da ya gamata ya aikata na ibada, ya gamata kafin ya aikata ya je ya yi me, ya tambayi wato malamai ma'abuta ilimi cewa menene hukuncin kaza. Sai malamai suke cewa amma inda zai aikata wani abu din akan kuskure ko bai sani ba, to malamai suke cewa ba za a kama shi akan abin da ya aikata akan jahilci ba, wato rashin sani ba. Tunda Allah ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na me, na ilimi. Wato inda zaka bi soye-soyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, to innaka a wannan lokacin kai haka, to zaka kasance cikin azzalumai. Kun ga Allah ya ce bayan an sanar da kai kenan. Kun ga da annabi zai yaka kafin a sanar da shi bai da laifi kenan. Shine mahallu shahid. To shi yasa sai suke cewa yanzu mu ma idan mutum ya aikata wani abu akan jahilci bai sani ba, to ba za a kama shi akan laifin wannan abun ba. Sai wannan shine kusan fa'idodi masu muhimmanci, suna da yawa da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan, amma a wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idodi masu muhimmanci wanda suka fidda a ƙarƙashin wannan aya. Ina ga za mu iya ƙara aya ɗaya ko a gurguje sai ma'ana ta ɗan cika. Na.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina atainahumul kitab, lalle waɗanda muka baiwa littafi su ne Yahudawa da Kiristoci. Tunda a Yahudawa da suke tinƙahon cewa suna bin addinin Musa alaihi salam, littafin da aka basa shine littafin At-Taura.
Su kuma Kiristoci da suke tinkawa ko suke raya cewa suna bin addinin Isa alaihi salam, littafin da aka bashi shine Al'injila, wato wanda suke kira Bible kenan. To Allah yake cewa waɗannan waɗanda aka baiwa littafi, ya'rifunahu, suna sanin wannan littafin nasu, kama ya'rifuna abna'ahum. Wasu malamai suka ce ya'rifunahu, wato suna sanin Annabi Muhammad, kamar wancan damirin na ɗazu da muke bayani, wato suna sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Da wannan ne malamai ma'abota ilimi suka ce wato wannan yake nuna cewa ɗabi'a na uba, wato mahaifi, ya fi sanin da sirrin ‘ya'ya maza nasa fiye da mata, kuma ya fi shakuwa. Kowane lokaci za ka ga uba mahaifi ya fi shakuwa da ‘ya'ya maza fiye da me? Da ‘ya'ya mata. Su kuma iyaye mata za ka ga wasu sau da dama daga ciki sun fi shakuwa da me? Daga ‘ya'ya mata fiye da ‘ya'ya maza. Abin ban mamaki ma, wata sa'a sai ka ga idan Allah ya ba mutum ‘ya'ya, misali uwa ya ba ta ‘ya'ya maza, misali tana da ‘ya'ya 10, sai ya kasance amma ‘ya'ya biyar ko shida dukansu maza ne, sai na bakwan ne mace. Ga shi dai ita ce ƙarama, amma ita ce kuma abokiyar shawaranta. Amma duk waɗannan mazajen guda shida da suke samanta, ba za ka ga ba ta ba su concentration, ba za ta ɗauke babban cikinsu ba, ko su da yake su manya su zama na abokin shawarar, sai wannan karaman wanda ita ce kanuwansu, wato kanuwa ta bakwai ko ta takwas, amma ita ce za ta kasance abokiyar mai shawaranta. To wannan abun kuma wato halitta ne kawai, ɗabi'a ce wadda Allah subhanahu wataala ya halicci ‘yan adam da ita, kamar da Allah yake cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqattarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'u al hayati ad-dunya, wallahu 'indahu husnul ma'ab. To saboda haka wannan ɗabi'a ce wanda Allah subhanahu wataala yake sanya ta cikin wato mutane, shi yasa yayi bayanin ta a nan. Lalle waɗanda aka baiwa littafi suna sanin littafin ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sosai, sun san manzo Allah, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yanda suka san ƴaƴansu maza. Saboda ana magana ne nan ga Ahlul kitabi maza ɗin kenan. Duk da dai ayan wasu malamai suka ce tana game kowa da kowa, maza da mata, amma ana fuskantar da ita wato ga mazajensu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. To sai ya kasance al-ibra bi umumi lafzi la bi khususi sababi, ka'idan da muke bayani shekaran jiya a karatun, wato wannan karatu na tafsiri. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, lalle wasu daga ciki zaka ga suna ɓoye gaskiya bayan sun san gaskiya, hum ya'lamuna, bayan sun san ga gaskiya faɗin. To shi yasa da Allah yake cewa suna sanin littafi kamar yadda suke sanin ataina ta waɗanda aka baiwa littafi, wato suna sanin shi manzo Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallam farin sani. Sabida a cikin littafin At-Taura, ya ƴan uwa, da littafin Injila, Allah subhanahu wataala ya musu bayanin annabi cewa akwai wani annabi da zai zo ƙarshen zamani, shine cikamakin annabawa kuma shugaban manzannai gabaki ɗaya. Idan ya zo, wato ku yi masa da'a da biyayya. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya musu bayanin siffofin annabi din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin Suratul A'raf: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض حد زوا كرشان واتو آيوين. To kun ga Allah subhanahu wataala Ya yi bayanin wane ne annabi da siffofinsa a cikin littafin Attaura da kuma littafin Injila. Shi yasa Allah ya iƙrarin haka, ya tabbatar masu da haka ɗin, tunda ya san ya masu bayani a cikin littafin Attaura da Injila wane ne annabi da siffofinsa. Shi yasa Allah yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Dalilin da yasa suke ɓoye gaskiya, wato sashin su yana cewa sashi, kada ku dinga yi ma su waɗanda suka iya karatun littafin Attaura kenan da Injila, sai su dinga ce ma sauran waɗanda ba su iya karatun littafin Attaura ba da Injila, kada ku dinga yi ma sauran mutane bayanin wato siffofin wannan mutumin, wato wannan annabin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sashin su kenan wanda su sun karanta littafin Attaura, sun san abin da Attaura ya kunsa, sai su dinga ce ma sashin su, kada ku dinga yi ma sauran gama garin mutane bayanin siffofin annabi, saboda sun san idan za su yi ma sauran mutane bayanin siffofin annabi, to za su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To su kuma waɗannan manyan nasu wanda suka iya banna karatun littafin Attauran, to ba sa so sauran mutane su yi imani da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda su sun zama na shugabanni, suna samun za'ama da shugabanci, ana bin su, sun zama shugabanni, sun zama famous a cikin mutanensu, kuma suna benefiting wato da wannan shugabancin nasu. Shi yasa sai suke hana sashin su dinga yi ma sauran gama garin mutane bayanin wato Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi da siffofinsa. To shi yasa Allah ya bayana haka, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Kuma ya ƴan uwa, wato a da yana ɗaya daga cikin manyan zunubai, mutum ya san gaskiya ya take wannan gaskiyan, ya zo yana sabawa Allah subhanahu wataala. Shi yasa dukkan wanda ya san wani hukunci, malamai da kuma dukkan wanda Allah ya masa baiwa na wani abu na ilimi, da kuma wanda shi ma ko da ba malami ba ne amma zai zo ya aikata zunubi, zai zo ya sha giya, ya caca, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya san waɗannan abubuwan laifi ne, amma ya take sani ya zo ya aikata wannan abin, babu abin da wannan yana ɗaya daga cikin ababe wanda Allah subhanahu wataala yake sa ya gaggauta fushi ga mutum. Kuma Allah yana yin fushi ga mutum, to tashi ta ƙare. Dukkan wata albarka ta rayuwa Allah subhanahu wataala zai cire ma mutum, ya ga cewa kullum shi yana cikin kunci, yana cikin rashin lafiya, iyalansa ba lafiya, ‘ya'yansa kullum rashin jarabta kala-kala, wanda kullum shi baya da kwanciyar hankali, kullum yana cikin jarabawa kala-kala, saboda mai Allah subhanahu wataala ya yi fushi da shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake janyo wa mutum fushi. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya yi fushi ga Yahudawa, saboda me ya fushi da Yahudawa? Saboda ya'rifuna alkitaba kama ya'rifuna abna'ahum, amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Shi yasa Allah ya ba da bayanin su a suratul Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, saboda su sun sani suka take sani. Su kuma Kiristoci wato suna bautawa Allah subhanahu wataala akan jahilci, sai yasa Allah ya sanya musu suna da abdalin, wato batattu. To malamai, shi yasa hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafin mu shiga bayanin malamai ƙarƙashin wannan aya, suka yi bayani da kuma ayoyi da muka karanta cewa innal ladina, wato wanda ya sani kuma ya take sanin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa to lalle za a yi masa azaba ranar tashin alkiyama, kuma wato wannan ilimin nasa zai janyo sa ya sanya shi ina, wato wutan jahannama. To Allah muke roƙo ya tsare mu. Haka ayoyi da dama sun zo wato sun yi ishara haka a cikin Alkur'ani mai girma. A fa'idodi da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan a gurguje, wannan ayan tana nuna cewa lalle Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai ya kasance mutum ne sananne a wajen wato Ahlul kitabi gabaki ɗayansu, tunda Allah ya musu bayanin wane ne annabi a cikin littafin Attaura da kuma littafin Al'injila, amma suka kangare suka ƙi yi masa biyayya bayan ya zo. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullah alal kafirin. Fa'ida na gaba shine wato a Ahlul kitabi ba su da wani hujja Da za su kafa ranar tashin alkiyama ga Allah subhanahu wataala, tunda an yi musu bayanin cewa idan annabi ya zo, wannan annabi na ƙarshen zamani, wato ku yi masa biyayya da ɗa'a, ku bi addinin da zai zo da shi, addinin musulunci, da abin da zai ce ku aikata ku aikata, wanda zai ce ku bari wato ku hannu. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wato da'iman ya ga shine bayanin da muke cewa maza za a ga cewa iyaye maza alaƙansu wato tafi ƙarfi ga maza, su kuma mata, iyaye mata alaƙansu tafi ƙarfi wato zuwa ga ‘ya'yaye mata, kamar yadda muka yi bayani. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wato zargi, wanda zargi da nuna cewa Ahlul kitabi, wato Yahudawa da Kiristoci, ababe da suka kasance suna aikatawa abu ne mai muni sosai, kuma Allah subhanahu wataala ya kyamaci haka ɗin, kuma abu ne wanda zai ja su zuwa ga halaka ranar tashi alkiyama, kamar yadda Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, kuma da sannu za su sani, wato wasu daga cikin su suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhali su sun san wannan gaskiya, kuma da sannu za su sani, wato za a musu uquba, azaba mai raɗaɗi. A wahum ya'lamun, bayan sun san gaskiyan sai su take sani, sannan kuma bayan haka ɗin da sannu za su san, wato za su ga irin azaba da za a masu ranar tashi alkiyama. A nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muke kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Akwai wanda ya turo da tambaya, ina ko jiya ne ko shekaran jiya, amma ban san inda na sanya tambayan ba, saboda haka zai iya ƙara rubuto ta. Tambayoyi ne aka dunkule su, ina kaman guda uku so, amma ban san inda na jefar da tambayoyin ba, saboda haka wanda ya rubuto zai iya ƙara rubuto tambayoyin, insha Allah sai mu ansa masa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muke kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ma waɗannan karatuttuka da muke albarka, kuma ya sa su zama na karɓaɓɓu gare su a gare shi. Sannan muna roƙonsa ya sanya mu cikin ‘yantattu na wannan wata mai albarka, kuma ya kankare mana zunubanmu gabaki ɗaya, mu da waɗanda muka halarci wannan wuri da waɗanda ba su zo ba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Kowa yana da buƙatunsa, muna roƙo Allah ya biya mana buƙatunmu, waɗanda ba su da lafiya, da mu da muka halarci wannan masallaci da waɗanda ba su zo ba, da Sheikh Isaac Yunus, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da mu da su da shi gabaki ɗaya. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا، فأنعمت علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يسر لنا تلاوة القرآن وتجويده وفهمه والعمل به. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا يا الله. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا.
ويا من توليت الصالحين، اللهم تول أمورنا. اللهم اغفر لمشايخنا ولإخواننا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وباعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واغسلهم من خطاياهم بالماء والثلج والبرد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم من أرادنا بالإسلام خيرا فزد الخير على يديه، ومن أرادنا بالإسلام سوءا ومكرا فرد السوء ومكره عليه. اللهم انصرنا في أمورنا كلها واجعل البركة والخير فيها، ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا، ويسر هدانا إلينا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام راكعين، واحفظنا بالإسلام ساجدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشف فضيلة الشيخ شيخ إسحاق يونس. اللهم اشفه شفاء عاجلا غير آجل الذي لا يغادر سقما. اللهم كل واحد منا له هموم، اللهم خفف عنا همومنا ويسر لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا. ويا من توليت الصالحين، اللهم تول أمورنا. اللهم بارك لنا في حياتنا، وبارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في أسرتنا، وبارك لنا في ذريتنا. اللهم تقبل منا هذه المجالس والدروس واجعلها مقبولة لك، واجعلها نافعة لنا وللأمة الإسلامية، وتقبل منا سائر عباداتنا وسائر أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم تقبل منا ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصل اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.